A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, inda mai aikata kuskure ko ganganci ko wata ɓarna kafin mutuwarsa, Allah ka sa ya tuba ya bari. Ya Ubangiji, ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara akan dukkanin al'amuranmu. Da farko mun ƙara dawowa dangane da karatu da muke akan abin da ya shafi ɗabi'ar ma'aurata. Wato wannan ɗabi'a ta ma'aurata, inda so samu ne, ba don rashin lokaci da abubuwa ba, da mun dinga ɗaukan duk harafi ɗaya muna bayani a kan shi, a zo na biyu, a zo na uku, a zo na huɗu in mai huɗu ne. Akwai ma har masu hida ma a haruffa. To kamar yanzu dai gashi mun ɗauko kai Isiyaka, na gaya maka Isiyaka ba suna ba ne, kamar a ce sunan mutum an sa mishi sunan mahaifinsa, sai a rage wasu kalmomin. Akwai sunaye da yawa da akan ɓata su, amma Isiya, Isiyaka, Isiya, Isiyaka duk ba suna ba ne na asali. Asalin sunan shine Ishaq, annabin Allah ne, Annabi Ishaq. To saboda haka Ishaqa akwai haruffa da yake da su guda huɗu: akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai ma'i. To saboda haka masu suna Isiya za ka gansu da tawaru'u, za ka gansu da tawassuli, za ka gansu da miƙa wuya, za ka gansu da saurin yarda da mutane, sai dai tunani na musu yawa. Kuma mafiya yawansu abokanan kasuwancinsu sukan musu hassada ko sirri ko sihiri ko tsafi, saboda suna ne waɗanda asalin sunan duk ta inda ake so ya ba da abin da mutum zai samu alkhairi, to ya ba da. Sabida haka a asalin ƙaddaran masu sunan, mutane ne waɗanda za su samu sauƙin rayuwa, kuma suna samun sauƙi, kuma mutane na yarda da su saboda ba su da son hayaniya. To duk inda masu sunan suke, za ka ga a cikin abokai suna da farin jini, a cikin ‘yan uwa suna da farin jini, a kan sana'a suna da farin jini, ko da kuwa munana ne. Ka san kowa da irin halittar da Allah ya masa. To bayan wannan kuma, gabaki ɗaya ɗabi'an Ishaƙa da muka tare shi, sai ya zo ya ba mu nari. To kuma narin nan alifi ne a ɗaya. Mutane ne masu ɗan son girmamawa, suna son in sun ma ladabi ka musu. Ka san akwai ɗabi'ar da shi in ya girmama ka, shi da ka girmama shi da kakka girmama shi ba damuwarsa ba ne. Amma in ka girmama shi yana so a zuciyar shi, amma ba su da son girma. To amma shi wannan tunda alifi ne hakiminsa, hakimai na Ƙur'ani biyar, to alifi dai shi kuma wannan tilo ne a haruffa. To saboda haka wannan alifi ko ta ina babu ta inda ake rinjaye a kan shi. To saboda haka sai ya zama suna da ɗan son girma, amma saboda ƙarshen sunansu ruwa ne, ba sa da son hayaniya, kuma ba sa tsaye da hankalinsu guri guda. Kuma duk sana'ar da za su yi, ba za su tsaya su lura su fahimci da waye mai son su ba, sai su dinga gudun masoyansu ma suna jawo maƙiyansu, saboda su kawai sukan son mutum mai iya magana ne. Kuma hakan ba daidai ba ne ba. Yanzu duniya ta nisa, cuta yanzu ɗanka na cikin ka ma sai a haɗa baki da shi a cuce ka. Wallahi wani sai a haɗa baki da shi a kashe ubansa, wani a kashe uwarsa. Duniya fa tunda imani ya tafi, to fa sai dai abin da ya saura, sai dai istighfari. Sai da aka tunda aka ce yau kunya babu, tsoron Allah babu, mumini na gaskiya ka samu da kisan rai. Allah shi kiyaye mu. To saboda haka sai muka zo za mu haɗa da Ummu Salma. Ummu Salma da wancan bayanin sai dai mu takaita, saboda harurruban ma kowanne mun ce za mu mayar da muke so a na mutum ɗaya ma lokaci ba zai isa ba. To saboda haka a gurguje mun haɗa da Ummu Salma. To Ummu Salma wasu suna ce mata Umma, wasu suna ce mata Salma. To akwai ta'u ta'anisi ko? To saboda haka sunanta ita ma da ya tashi sunanta da muka buge shi, shi ma sai ya ba da nari. To da muka haɗa su guri guda kuma, sai kuma suka zo suka haifar mana da mene? Sai suka zo kuma suka ƙara haifar mana da infisali ɗaya. To sunan Ishaqa ɗaya ne, sunan Umma Salma ɗaya ne, da ɗaya ya fara, kowanne ina nufi da alifi alifi ya fara. To a nan fa a tsakaninsu kowa ba zai dinga raga ma kowa ba, kowa yana ganin ya isa. Saboda haka su masu suna Ummu Salma suna da sauƙin kai, suna da saurin yadda da ƙawaye, suna da sauran aminantaka da shakuwa da mutum.
Ko ba su san ka ba, suna iya baka amanar kansu ko amanar dukiyarsu ko amanar wani abu nasu. Sannan suna da son ƙawaye, kuma suna da son yawan zama su su kaɗai. Sannan daga ƙarshensu suna da haƙuri. To amma wannan a ɗabi'a ta haruffansu, suna da haruffa ne guda shida. To kowanne ɗabi'a suna da shi, sukan iya zama da kowanne mutum, ko ba su cika nuna izzarsu ba a wurin mu'amala. To saboda haka in mun zo kuma mun haɗa su, shine sai ba mu ɗaya ɗaya. Kuma gaskiya, yadda ka san yellow fever ya tsaye da hannu, haka za ka ga cak kamar ai ruwan damuna ana fari, a ce gonarka an zagaye ta, kaga dole hankalinka ya tashi. Duk wata harka da ka san kana yi tsayawa za ta yi, kuma babu wanda ya maka sihiri, kai ka je ka jawo kanka masifar da kanka. Waɗanda suke ganin abin ƙarya ne, ai an yi musu sun gani. Sabida haka tunda shi isa haka kai ma'i ne, kai ku yi haƙuri waɗanda nake kuke saurare na, isa haka hima'i ne, shi yasa yake da sanyin zuciya. Ita kuma Umma Salma, ita kuma nari ce, kuma da aka ƙara haɗawa sai ya ƙara ba da nari. Saboda haka ita in ya biye mata ba za su taɓa zaman lafiya da ita ba, amma in yi haƙuri za ta bi shi. Eh, masu sunan in suna son ka suna da ba da amana ko ba sa da saurin fushi, amma in suka tsane ka, kar ka yadda su ce ba sa son ka, ka liƙe musu da mu'amala, za ka ci ubanka kuwa. To saboda haka ba fasa auren za a yi ba in an riga an yi. Asalin haruffan nasu in an haɗa zai ba da 352 ne. In aka tara sunan Allah, abin da zai ba da, zai ba da sunan Allah ne ya Jabbaru. Saboda haka masu sunan in sun ji ni, in suna yawan karanta sunan Allah ya Jabbaru ko Aljabbaru 352 kacal a kullum, da niyan Allah ka ɗauke mana wannan jarrabawa da muka shiga na babu, amma ita ta yi shi ya yi, shi yana yi ita tana yi. To in ma ba lusari ne kai ba, 20,000 ma ba sai kai ba duk rana. Surutu na banza ma ba sai ka je can ka zauna a inuwa ka dinga zuba surutu haka cinye lokutan ka baka san ka cinye ba, bare kiran Allah. Riba biyu, ga harkokinka su kyau, kuma gashi Allah na baka lada. To saboda haka za mu tsaya a nan, sai karatunmu na gaba in Allah ya ba mu dama za mu dawo mu ci gaba da sharhi dangane da abin da ya shafi samun sauƙi akan rayuwar ɗan adam insha Allah.